Ƙalubale. Eh, ƙalubale, shirin Freedom Radio.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Asma'u Dalhatu, kuma ni zan jagoranci shirin ƙalubale a yau a madadin Hajiya Salma Yusuf wadda ta ɗan tafi hutu na wani lokaci. Sannan kuma a cikin shirin makon da ya gabata mun kasance da abokiyar aiki na Fatima Isa Tijjani, wadda a yau ita ma bata samu damar shigowa ba, ta ɗan haɗu da tsautsayi. Muna mata fatan Allah ya ba da lafiya, Allah kuma ya kiyaye gaba. A cikin shirin a yau za mu tattauna ne akan yanar gizo. Yanar gizo, za mu ɗauki ɓangare ɗaya a yanar gizo saboda abu ne mai faɗi idan aka ce yanar gizo. To a cikin shirin, a cikin ɗakin na gabatar da shirye-shirye, muna tare da baƙuwanmu ta yau, Malama Harira Abdulrahman Wakili, wadda ta zo daga cibiyar CITAD, wato Center for Information Technology and Development, wadda a Hausa tana nufin cibiyar fasahar sadarwa da bunƙasa ci gaban al'umma. Malama Harira, shirin yana miki barka da shigowa.
Yawa, barkanmu dai.
To game da na faɗa, za muna so mu duba ne akan yanar gizo. Yanar gizo, kamar da na ce, tana da faɗi. Ko in aka ce intanet na dunkule yawa. To so nake mu kalli shafukan sadarwa. Kamar social media kenan ake kiransu, da yanda zan so ki mana bayanin shin ma idan aka ce yanar gizo, aka ce shafukan sadarwa, shin me ma ake nufi? Saboda akwai mata, kamar yadda na gaya miki kamar fara shirin nan yana kallon mata ne da abin da ya shafe su da yadda za mu haɗa kai mu kawo ci gaba a rayuwar mata. Saboda haka zan so ki mana bayani, shin idan aka ce yanar gizo me ma ake nufi? Sannan kuma aka ce social media, shafukan sadarwar nan suma, dan suma suna da yawa.
So jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda mai gabatarwa ta gabatar, sunana Harira Wakili daga cibiyar fasahar sadarwa da kuma bunƙasa cigaban al'umma, wato CITAD. Alal haƙiƙa idan muka ce yanar gizo, muna magana ne akan ita kafar intanet kenan, wadda ta ƙunshi ɓangarori da dama. Take kuma ba da dama ake gudanar da abubuwan yau da kullum, kamar idan ka duba ɓangaren ƙarin ilimi, ɓangaren kasuwanci, da shi kanshi kafafen sadar zumunta, da kuma wasu kafafe ma da suke ƙarƙashin ita kanta yanar gizo. So idan kika duba yanar gizo kamar uwa ce da take haifar da wayannan ɓangarori, ciki kuma har da social, har da su kafafen sada zumunta,
kamar social media
kenan. So a shekara ta 2016 akwai wani bincike da muka gabatar a cibiyarmu, wanda mun yi bincike ne don mu gano cewa me yasa ba a samun mata a cikin da suke amfani da kafar yanar gizon kenan, ba ma kafar sadarwa kaɗai ba.
Intanet ɗin gaba
Intanet ɗin gaba ɗaya ma, saboda mun duba cewa a arewacin Najeriya a lokacin akwai ƙarancin mata da suke amfani da intanet. Wala Allah ta wajen karatu, wala Allah ta wajen yin sana'o'in yau da kullum, da kuma harkokin da suka shafi social activities kamar da kuma kasuwancin dai. So a lokacin bincikenmu ya gwada mana cewa ita kanta intanet ɗin, ita yanar gizon kanta, har a lokacin akwai ƙarancin fahimta a wajen mutane.
Ai shi yasa muka ce bari mu kawo
Saboda daga lokacin da aka ce yanar gizo, gaba ɗaya fahimtar wasu mutanen gani suke kawai ana magana ne akan social media. Kin ga kenan ana limiting Ana takaita ana takaita ita ita kanta yanar gizo.
Kafafen sadarwa kenan. Ana kanta yanar
To a halal hakika mutane sun yi korafe-korafe da dama, wanda suna ganin cewa ita kafar yaɗa sada zumuntan nan babu wani abu da ke cikin ta sai shari, saboda suna ganin abubuwan da suke faruwa yau da gobe. So a cibiyar mu na ƙoƙari wajen wayar da kan mutane, musamman mata, akan su san cewa menene ma wannan intanet din take magana akai.
Yanar gizo.
Ita yanar gizon take magana akai. A duk abin da ka gani a duniya, Yana zuwa da fuskoki da yawa. Kamar intanet ɗin ce tana da fuska guda biyu. Akwai fuska da idan ka ɗauke ta fuska ce ta hanyar da zaka bi mai bullewa, sannan kuma akwai wacce take akasin haka ne. So matsalar da ake samu gaba ɗaya, mutane suna ta'allaka yanar gizo ko kuma in ce intanet ko social media da wannan fuskar mara kyau.
Mara kyau.
Shi yasa za ki ga a lokacin bincikenmu mun gano cewa da dama iyaye ba sa bari 'ya'yansu su samu su kasance suna amfani da kafafen yada zumunta nan ko kuma intanet ɗin gaba ɗaya, saboda wannan tunanin na kan cewa abubuwan banza suna faruwa a ciki. Wasu kuma matan mun gano cewa suna da tsoro, fargabar shiga intanet da kuma sauran social media platform saboda tsoron wannan abin da ake kira gender based violence online.
A Hausa yau cin zarafin mata A yanar gizo, tabbas.
Cin zarafin mata a yanar gizo. Ya, so kuma wanda yana faruwa, ba wai baya faruwa ba.
Yana faruwa tabbas.
Amma mu a cibiyar mu kullum muna ƙoƙarin ganin cewa mun wayar da kan mata, sannan kuma mun jawo su cikin harkar, mun ba su horo na musamman akan yadda za su amfanar da kansu ta hanyar amfani da yanar gizo. Misali wajen karatu da kuma wajen yin sana'o'i.
In kika ce karatu, kamar a koma makaranta ko a'a, akwai wani abu ne da zaka nema ka karanta a yanar gizon nan?
Gaskiya akwai abubuwa da dama, akwai na nema a karanta din ma, akwai yawanci abubuwan ƙarin ilimi da mutum yakan iya samun su, yana ma samun su a yanar gizo idan ka duba. Sannan kuma akwai karatuttuka da yanzu da ake yi na zamani har ma da na addini, yawwa, wanda ta yanar gizon ake yi.
Tabbas akwai jami'a, akwai jami'a sosai.
Kin ga wannan babban ci gaba ne, musamman idan muka duba wani lokacin akwai ƙalubale da mata suke fuskanta na fita, maybe ko gurin yayi nisa, ko da jami'a tana wani gari ko kuma wata makaranta na wani gari, kakan iya samun access da wannan makarantun har ka yi karatu, kana samun dama har ka yi karatu ka kai wani mataki na karatu.
Tabbas. Kana samun dama. Tabbas.
So wannan yana daga cikin alfanun da intanet take da shi. Sannan kuma idan muka gangara kan ɓangaren sana'o'i, kusa yanzu idan muka duba wa'anda ma da ba sa zamanantar da sana'arsu yanzu suna zamanantar da ita a social media, a kafafen sada zumunta.
Tabbas, tabbas.
Saboda amfanin da take da shi da kuma dama da take ba wa mutane su gudanar da kasuwancinsu cikin sauƙi. Kawai dai lokaci ne mutum yake buƙata, kamar internet online business yana bukatan dedication time.
Irin sana'o'in da ake gudanar da su a waɗannan shafuka kenan.
Yawwa. So yanzu zaki ga mai karamar sana'a ma tana da manhaja, tana gudanar da sana'a ta a ciki. Mai karamar sana'a tana da account a Facebook ko a Twitter ko a Instagram da take gudanar da sana'o'inta, wanda kuma yana kawo wa mata ci gaba sosai da muka duba.
Instagram. Ci gaba sosai ana.
So saboda zai baka dama kai kasuwanci da mutanen da ba ma lardin ku ɗaya ba, mutane daga gurare daban-daban. So a wannan bisa wannan tsarin ne a shekara ta 2017 cibiyar fasahar sadarwa da bunƙasa cigaban al'umma CITAD ta gudanar da wani shiri da ake kira Digital Livelihood for Young Women. To shi wannan Digital Livelihood for Young Women ya duba mata masu ƙananan ƙarancin shekaru, aka tsamo su, aka saka su, aka musu training na ɗan wani lokaci, aka ba su horo. Idan kina da business ga yanda zaki bi ki ɗabba a business ɗinki ta hanyar amfani da wasu yawa, ta hanyar amfani da wasu kafa da wasu technologies technologies zan ce da Hausa.
A shafin. Shafukan sadar
To ta hanyar amfani da wasu tools, fasahohin zamani ta yadda zaki gudanar da business.
fasahohin dai zamani.
Wasu ma da suka zo din ba masu da ma wani tunanin wani business a rayuwarsu, amma wannan shiri ya tallafa musu wajen ganin cewa sun samar da sun iya kirkiro sana'o'in da suka dace da zamani da kuma yankinsu da yanayin da ake ciki suke gudanar da shi.
Horon. To amma a wannan gaba zan miki tambaya, kamar a wannan horo da kika ce kun riga kun bayar, wannan cibiyar taku tana tun 2017 kika ce kuka yi shewa, ana tana yi ne akai akai?
Na'am. Yeah. Na'am.
Sannan kuma idan kuka tashi din, kamar yanzu ni ina so in je a koya min, ya abin yake? Sai na biya ko sai na yi rijista na cike form, ko ya abin yake? Saboda za mu so mata, kamar abin da ya sa muka kawo wannan maudu'i a yau, za mu so mata su shigo wannan harka ta shiga yanar gizo da kafafen shafukan sadarwar nan domin ciyar da rayuwa gaba da ta 'ya'yansu da kuma musamman sana'a.
Na'am. Yawwa. To gaskiya a wannan lokacin An ɗauki tsawon shekara kusan 3 ana gudanar da wannan program ɗin. Kuma a wannan lokacin gidan American Embassy ta supporting CITAD ta gudanar da wannan shiri. Sannan kuma daga baya aka samu ma wasu su ma suka zo suka tallafa, aka gudanar da shirin kyauta ne.
Suka ɗau nauyi.
Fom aka saki online, mata suka cike, sannan aka zo aka tantance, aka ɗibo inda za a ɗiba. Kusan a lokaci a karo na farko da aka ma saki fom ɗin, muna buƙatar mutum 40 ne kawai. Amma sai da muka samu application sama da 7,000.
To.
Haka dai aka tantance, aka tantance, aka tantance, aka ɗauki mutum 80. Daga baya aka kuma zuwa aka yi, sannan kuma CITAD da kan kanta ta zo ta yi wani kamar sustainability program. Shi ɗin ne dai, amma kuma CITAD ce ta ba da gudunmawar da kanta ba tare da tallafi daga gurin kowa ba, aka gudanar da shi a nan CITAD ɗin, shi ma aka yi wa mata da yawa.
Da kanta.
Ganin cewa akwai buƙatar daga wajen mutane da yawa, suna buƙatar su samu damar wannan. Amma kuma akwai ɓangaren da muke kira training department a CITAD, suna koyar da irin wa'annan abubuwa, amma shi kuma biya ake yi.
Dama wanda kai zaka kai
kai zaka kai kanka ka ce akwai kwasa-kwasai da yawa da mutum yakan iya samun damar yin su, amma su wannan gaskiya ba kyauta bane ba, ana biya. Dai biyan kuɗin kamar dai tun da CITAD is a non-profit organization. Yanzu kamar Zaman kanta take.
Zaman kanta take.
So sannan kuma akwai tsare-tsare da take da shi wanda idan yanzu kamar zaki je ki wani course ɗin da a wani gurin ana yin shi 100,000, maybe idan kika zo CITAD bai ki same shi a 20,000 ba.
Ana sauƙaƙawa.
Akwai sauƙi saboda ita an NGO, kuma tana ƙoƙarin ta ga ta bunƙasa rayuwar al'umma ta hanyar amfani da kafafen da abubuwan da suka shafi technology da sauransu.
To yanzu zan so zuwa a cikin shirin an jima kaɗan, ina ga mata za su ki ba da ko lambar waya ko da kuma adireshi yadda wanda yake da ra'ayi zai je ya bincike ya ji idan abin da ake biya din bai fi ƙarfi ba a samu abin, saboda abin da muke so mata na gida shine a koya musu wayanda suka iya masu daɗa, an ce ilimi kogi ko yawwa, a daɗa Yawwa, ana zuwa da sababbin abubuwa, musamman harkar yanar gizo nan.
zuwa yake.
So da haka a sami ilimin abin yanda za a ci moriyar abin, kamar yadda kika ce a fuska biyu ce da shi. To mun fi so da mu da yaranmu da na bayanmu da suke tasowa ya zama na mun ci moriyar abin, ba ana ta amfani da shi wajen kalle-kalle kawai na abin da yake ba shi bane. To abin da zan so yanzu ki wa mata magana, abin da so mu kalla shine a kasuwanci. Kamar yadda kika mana bayani a baya, aka ce yanar gizo, aka ce shafukan sadarwa, zaka iya abubuwa da yawa, karatu, yawa, kai ta zumunci, kamar yadda aka ce yawa. To so nake mu kalli a kasuwanci. Shafukan sadarwa nan suna da yawa. Suna da barkatai, wani ma aka faɗe shi baka taɓa jin shi ba, yawa. To amma kuma akwai wasu da aka fi sanin su, kamar su ne sanannu ko su ne manya zan iya cewa, kamar kidan muka ce Facebook ya daɗe kuma yawa an san shi. Akwai Instagram, akwai WhatsApp ɗin nan, shi ma fitowar status ɗin nan shi ma akan WhatsApp, yawa, sai ya bada dama wajen bunƙasa kasuwanci.
Shi ma ya
To sannan kuma akwai su Twitter haka dai. Twitter na ga kamar mu ana haka arewa, musamman mata, ba mu faya amfani da ita ba, amma yawwa, a cikin waɗannan shafuka da na ambata da waɗanda wata ma kin fi ni sanin, wanne ne kamar za mu iya cewa sun fi ga bunƙasa kasuwanci?
To gaskiya idan ta ɓangaren bunƙasa kasuwanci ne, akwai shafin da yake yanzu an mai da shi ma, amma ba don haka aka ƙirƙire shi ba. Yanzu ya koma Kamar idan muka duba Instagram.
na kasuwanci. Hakan. Instagram tabbas.
Yanzu Instagram ta zama kamar wata kasuwa ce kawai, ka je ka baza hajar ka, ka sai da kayanka. Kusan maybe za a iya cewa a farko Instagram kawai an yi shi ne wajen ɗora hotuna da sauransu, but amma daga baya yanzu ya zama wajen ɗora hotunan kasuwanci. Da yawa za ki ga masu kasuwanci online sun fi raja'a ta wajen amfani da Instagram. Za ki ga mace tana business online, ba ta da account a Facebook, ba ta da account a Twitter, amma kuma tana da account a Instagram, kuma it's very active. A nan mutane da yawa suke zuwa su yi siyayya.
Tana samun ciniki.
Tana samun ciniki. Kuma Instagram sai ya zama kaman kafa ce ta jan hankalin masu sayan kaya.
Kamar ya?
Abin da yasa na ce haka shine za ki ga yawanci masu dai waɗanda suke za su iya siya ɗin sun fi raja a Instagram ɗin.
So sai ya zama kaman kafa ce ta wajen targeting customers.
Wata ta zama a kasuwar yanar gizo ke misali, za mu ce in ka shiga ba abin da in baka gan shi ba ma, tunda sai kana following zaka gani, amma akwai wani guri da suka Yawwa.
Eh, kasuwar yanar gizo, eh. Ba To baka haɗu da shi ba ne. A explore. In ka je explore zaka iya gani.
Ka je search ka rubuta.
Zaka iya gani mutane da kasuwancinsu da rijistar kasuwancinsu, yana da rijista da komai da komai. Ba su da shago. Da yawa masu wa'annan kasuwancin a Instagram ba su da shago na aji kaya. Instagram ɗin nan ne shagon su, nan ne plazan su, nan ne komai nasu, a nan suke aje kayan su. Mace tana kasuwanci, ba ruwanta da fita, sai ta buɗe shago, kayanta yana gida, maybe ta yi utilizing wani daga cikin ɗakunan ta zuba kayanta.
Ta ware wani guri, ɗaki ko
Ta zo ta ɗan yan dabarun da ta ɗauki hoto yadda hoton zai fito dal, ta zo ta ɗora shi, ki ga mutane suna siya. So kin ga wannan ya kawo sauƙi ta ɓangaren ka je ka biya kuɗi ka kama shago ka zauna ka dinga jiran a zo a siya kaya. Wani lokacin zaka ɗebi kwanaki yawa ka samu wanda ya zo ya siya kayan ka ba. Amma Instagram zai baka dama, ko kuma in ce dukkanin wa'annan kafafen sadarwar suna ba da dama, kana daga gida baka fita ba, baka kira customers ɗin ba, su za su neme ka, su za su maka magana, kuma su za su buƙaci su je yanayin price ɗinka da kayanka, da yake wasu ba su sa price ɗin. Sannan kuma akwai wasu account ɗin zaki ga Instagram ba ma su tsaya ga Instagram kaɗai ba. Suna amfani da Instagram ɗin da kuma wasu suna da kuma tasu manhajar ta daban. Maybe za su saka link a wajen profile ɗinsu.
Eh, in ka shiga pages,
Suna da link, eh, akwai link da zaki shiga ki je ki al'amuran ka, ki saya abin da zaki siya, ki biya a nan. Wasu website ne da su, wasu kuma Android mobile application ne da su. A nan ta nan zaki je ki biya kayan ki siya, kawai sai dai a kawo miki.
To tsaya, bayanin naki yana ta tsaho, yana ta daɗa zurfi. Abinda nake so nake mu bi shi a hankali, waɗanda ake yi domin su su fahimta.
Su gane, Yes.
Yawwa. Harkar kasuwancin nan gaskiya shine makasudin abin da yasa muka ɗauko wannan maudu'i. So muke mata waɗanda suke kai dama suna da shafukan nan sun bubbuɗe suna tallata abin nan ɗinsu, ya zamana sun daɗa fahimta abin. Waɗanda ba sa yi, kina sana'a amma ba ki da shafin sadarwar nan. Yawwa, so nake ki musu bayani kamar daki daki. Misali yanzu mu ɗauki wadda take baƙuwa ce a harkar sana'a gaba ɗaya. Ta wayi gari ta ce wata na gama secondary ko tana secondary, ma me zan yi ne ni ma in dinga samu yanda ake a samu? Ko kuma wata tana ma sana'a amma ba ta da account, ba ta buɗe shafi ba. Yau so nake ki musu bayani. Kamar yadda kika ce Instagram nan shine kamar yake jagora yanzu. To ya za ta yi ta sami shafi ita ma ta baje hajarta?
To kamar yanzu idan kina da business ko ma kuma ba ma ki da business, in kina so ki fara ne, za ki buɗe shafin ki na Instagram. Idan ka je kai installing app din a daidai wayan da take smartphone ne, waya dai da ake take nuna hoto da bidiyo da sauransu. To za ka yi installing app din. Idan ka installing app din zai baka dama eh sai ka yi downloading.
Kai downloading kenan, ka je Play Store kenan.
Eh, ko Play Store ne ko
Ya danganta.
Ya, ko Play Store ne ko kuma masu amfani da sauran wayan wasu ba Play Store ba ne ba dai, zaka je dai kai downloading app din.
Application ɗin Instagram.
Application na Instagram. Idan kai application, kai downloading application din, idan ka je zai gwada maka abubuwa guda biyu. Idan kana da akwai login, akwai kuma sign up. Idan kina da account din already, zaki je ki login ne da details ɗinki da kika saka. Idan kuma sign up ne zaki, wannan shine sabo ne, new users ne, baki da wani account da su, zaki je ki buɗe.
Sabo ne zaki buɗe a lokacin?
Akwai, idan kika shiga sign up din, akwai columns da za su baki dama, za su miki bayanin duk abubuwan da zaki saka.
Za a baki damammaki da zaki sa sunanki, email address, haka, lambar waya.
Maybe za a ce suna, email address, shekaru, number waya da sauransu. Akwai, kin ga yanzu kamar na suna, na shekaru, duk wannan ba za su bayyana a cikin akan profile ɗinka ba.
In ka riga ka buɗe. Eh, in ka riga ka buɗe.
Wannan Wannan private details ne.
Ana so a tabbatar dai kai mutum ne.
Kuma idan da ko da ka rasa account ɗinka, za ka iya samun dama, wa'annan za su baka dama ka iya recovering account ɗinka da wuri. Shine amfanin saka wa'annan details ɗin. To daga nan idan kika buɗe account, da akwai wajen security password, za ka saka password. Akwai wani password in kin saka za su ce ko is weak, Bayi da kwari, za a iya hacking, za a iya sace account ɗin da wuri.
Ba ta yi ba. Eh, kamar wani za a iya gano miki da ita da wuri.
So za ki saka password ɗin da yake za ki iya tunawa.
Ba za ki dinga manta shi ba. Sannan kuma zai zama unique password ne, ba kowa ne zai iya Yawwa, ba kowa ne zai iya guessing, saboda kin san akwai wanda suke da kwakwalwan Yes, so ba kowa ne zai iya canka cewa wannan password din ga haka yadda password ɗinka zai zan, wasu za su yi ta canka har su samar da na daidai din.
An mishi kwaskwarima. Yawwa. Tabbas. Musamman sun ɗan san wani bayani a kanka.
So zaka ba da password, zaki saka password ɗin da ba kowa ne zai iya canka ba ya samu access da shi, saboda da abin da aka ce kasuwanci ne, dole zaka tsaurara shi, saboda akwai hackers, akwai waɗanda za su iya zuwa su yi hacking account ɗin.
Akwai fitinannu dai suna nan a gefe.
Yawwa, fitinannu dai ga suna a gefe, aikin su kenan. Kana zuwa idan suka ga kaman ana mu'amalar kuɗi, ko da website ne, idan suka ga ana mu'amalar kuɗi, to sai su yes.
Su kuma kawai yawo suke su wanda yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da na za mu zo kai nan gaba.
To idan suka ga ana kuɗi yana shiga yana fita, to sun fi ba da hankali akan wa'annan don ganin cewa sun yi hacking shafukan sun wannan.
Akan wannan shafin.
To wannan dai kusan shine abin da zaki wannan.
Shikenan.
Sannan kuma gaskiya bayan ka kirkiri account ɗin, akwai wani dabara da ake yi. Yawan posting business ɗinki a koda yaushe shine yake bawa masu kallon ki ko kuma masu bibiyar ki damar yin mu'amala da ke, saboda za su ga cewa wannan akwai consistency a business ɗin.
Zai sa kamar zai kawo aminci da yadda cewa eh, wannan business ɗin da gaske akwai shi.
Yawwa, yawwa. Yawwa, to ba dai business da ake zo ki maybe kin posta yau abu, sai bayan wata 2 ko bayan sati 2. A koda yaushe a rana kina iya posta dukkanin sababbin abubuwa sama da a irga.
Tabbas.
Wannan shine yake nuna sosai, eh, zaka iya dawo da shi.
Ko tsoho ne ma za ka iya ƙara dawo da shi kaza fa har yanzu yana nan a kuɗi kaza misali.
Yawwa, to haka, to shi gaskiya online business yana buƙatar lokaci. Ka yi dedicating lokacin ka business ɗin za ka yi kaman, yawwa, kamar wanda zai shirya kullum ya je kasuwa.
Ka ba da lokaci kamar da hankali kamar dai ka kama shago.
Ya shiga, zai buɗe shagonsa ya shiga, to haka kullum ya kamata ka dinga bibiya.
Gaskiya.
Kuma kana jin ƙorafe-ƙorafen mutane da abu, saboda dole akwai wani lokacin zaki ga wasu na dan ba da ƙorafin su, ai da kin yi kaza ko kuma da kin sa mana price ɗin kaza da to duk dai haka ka dai dinga ya zama dai a ce kana bibiyar kwastomomin ka, akwai mu'amala ta da mai kyau tsakaninka da waɗanda suke siyan kayanka.
Kana dai mu'amala da mutane. To mun gode ƙwarai Malama Harira Abdulrahman Wakili kenan daga cibiyar CITAD, wato cibiyar fasahar sadarwa da bunƙasa ci gaban al'umma, da suke mana ƙoƙarin yi mana bayani akan yadda za mu buɗe shafukan sadarwa da amfaninsu a rayuwarmu, musamman sana'o'inmu mata. Belnur yana nuna mana lokaci, za mu leƙa sashen talla, idan muka dawo za mu ci gaba.
Ƙalubale. Ƙalubale. Eh, ƙalubale.
To madalla, an gaishe da Belnur. Shirin ƙalubale kuke saurara daga nan Freedom Radio Murya Jama'a tare da ni Asma'u Dalhatu da kuma baƙon mu ta yau Malama Harira Abdurrahman Wakili. Ta ce dai an fi kiranta da Harira Wakili ko wadda ta zo daga cibiyar CITAD, wato cibiyar fasahar sadarwa da bunƙasa ci gaban al'umma. Muna magana akan yanar gizo wanda muka ɗan takaita shi, muka ɗauki ɓangare ɗaya na shafukan sadar zumunta da kuma yadda mata za su iya cin moriyar wannan shafuka.
Yes.
Idan kuna tare da mu, tana ce mana bayani akan amfanin, duk da dai kaɗan ta ɗan taɓa mana ƙalubalen waɗannan shafukan sadarwa, amma dai ta mana bayanin amfaninsu da kuma yadda har in kina business baki da shafin nan ko kuma yanzu zaki fara, ga yadda zaki ki shiga Instagram wanda kamar shine yanzu yake jagora a yawa eh.
Yake jagora.
To akwai lambar waya da za ku iya kiran mu kamar da aka saba, 09024414961, wato a 09024414961. An jima kaɗan za mu buɗe layi domin ku samu damar yi wa baƙuwar mu tambaya, amma da Allah za mu so mu ji muryar mata. Kullum kiran da muke a cikin wannan shiri shiri ne na mata.
Na mata.
Yawwa, ku dinga ƙoƙari, ana yi don ku ne, ku kira ku yi tambaya ko kuma inda abin da muka faɗa da ku fahimta ba kuke buƙatar ƙarin bayani, ku kira domin ta warware bayani kafin ta tafi. To Malama Harira, kafin mu tafi sashin talla, a cikin bayanin kikin ambata in ka zo buɗe shafin nan domin ɗora
Na'am. Na'am.
sana'ar abubuwan da kake sayarwa, kin ambata akwai wani lokaci da zai iya yiwuwa ka rasa account ɗinka.
Sosai.
Yawwa, kai ka je ka downloading application ɗin nan na Instagram misali, mu ɗauki Instagram ɗin tunda suna da yawa.
Kai ka cike abin ka saka komai, to sai kuma a wayi gari ka rasa shi, ko kuma a hacking, kamar yadda fitinannu da muka ce suna daga gefe su dame ka.
Sosai yana faruwa. Su dame ka.
Garin yaya?
Yawanci gaskiya wannan yana faruwa ne idan haka suna turo maka da wani message a Instagram, a DM ɗinka da Eh, su haka ɗin.
Su masu kamfanin kenan misali. Masu, oh, hackers ɗin, su fitinannin kenan.
Eh, haka su fitinannin.
Oho, to.
Maybe ko za ki ga wata mace ko namiji hakan nan da maybe kin sani ko baki sani ba, shi ɗin an yi hacking account ɗinsa. Kuma suna amfani da account ɗin wajen hacking wasu. Yanzu kamar kin ga mace ta turo miki da message ce tana contesting ne a abu kaza, ko kuma tana yin abu kaza da kaza da kaza, da Allah ki supporting nata, ki shiga link kaza, ki mata voting ko ki da Alhamdulillah.
Ki tallafa mata. Ki mara mata baya, eh.
To daga nan yawanci wa'annan links ɗin da ake turowa, link ɗin yana ba su dama ne, kina clicking akan link ɗin, duk information ɗinki, duk bayananki da suke na ɓoye, to duk za su gani.
Kina buɗewa. Wancan na sirri ɗin nan da kika saka.
To daga lokacin kuma shikenan an yi hacking account ɗin.
Subhanallah.
So shi yasa mutane kamata su zama su
Subhanallah. To in kika ce hacking, bari mu warware, kina nufin kamar za su samu dama ta amfani da account ɗinka.
Su ƙwace account ɗin ma daga wajen ki.
Su karɓe, ke ba za ma ki iya yin komai ba, su ne za su dinga aika wa mutane saƙonni?
Eh, ba za ki iya amfani da shi ba. Kina zaune kawai sai dai ki ga account ɗinki ya canza suna.
Ikon Allah.
Sunan ba sunan da kike ba, an sauke hotunan da suke kai an fara sa wasu. Sannan kuma ana amfani, maybe wasu suna amfani da account ɗin su dinga ƙarya, suna sai da kaza, suna sai da kaza. Kina tura kuɗin, eh, kina tura kuɗin kuma shi customer kina tura kuɗin shi kenan sai a blocking nashi.
Su ci gaba da magana da kwastomominki. Subhanallah. Subhanallah.
To duk ire-iren waɗannan abubuwan su suke faruwa.
Suna yana ɗaya daga cikin ƙalubale.
Wasu kuma za ki ga an yi hacking account ɗin amma ba abin da ake ɗora sai hotunan banza da sauransu.
Akwai wannan marasa kyan gani.
Wasu kuma za ki ga eh, ko ai ta dai abubuwa ne da ba su kamata ba.
Ko ai ta maka surutai marasa daɗi.
To duk yawanci irin wa'annan abubuwan shine yake faruwa. Shi yasa ya zama cewa ya kamata mu zama muna kula da dukkan site ɗin da muka gani.
Yauwa, abu na farko idan ko da ka san mutum ya aiko maka abu, ya ce ka danna link kaza zai kai ka guri kaza, kar kai gaggawa.
Idan za mu yeah. Shi link na gari wanda yake link ne na mai kyau, wanda yake ana amfani da shi ne mai kyau, za ku ga idan kun shiga akwai alaman mukulli kwaɗo a jikin browser ɗin. Yanzu kamar misali na shiga
Ban gane ba. Tunda shi link ɗin ai a rubuce ne, za a aiko maka wasu hargitsatsun abubuwa.
eh, to kin ga a wayannan hargitsatsin abubuwan, idan kamar yanzu site ne na da yake site ne na mutanen kirki, su suna business da kuma a nan gurin za ki ga alamar kwaɗo a rufe.
Eh. Ba 'yan damfarar can ba ne. A farko kenan, tunda kin ga yanzu ai ni nake gani, masu sauraron mu ba sa gani.
Eh, yanzu misali bari in shiga namu na CITAD, za ki ga kwaɗo a rufe a daidai nan gurin network ɗin.
Eh. A farkon rubutun kenan?
A farkon rubutun akwai rufaffen kwaɗo ɗan ƙarami, yana nuna cewa a link ɗin is secured, in kin shiga baki da matsala da shi.
Eh, kafin.
Sannan kuma da akwai wato kin ga alamar kwaɗon nan ya fito?
Na gani. Eh, gashi nan, gashi nan.
To wannan kwaɗon in dai ka shiga link ka ga babu irin wa'annan abubuwan, gaskiya
Eh. Eh. To amma sai ka riga da ka shiga? Dan wasu zaki ga ana tsorata mu, kar ku kuskura ku danna, kar ma ku danna.
a dama gaskiya kar ma a kai ga dannawa.
Eh, to da ya za ka gane?
So wannan ina bayani ne akan idan kamar zaka sayi abu ne ma ta hanyar website da sauransu.
Eh.
Duk website ɗin da kika shiga kika ga babu haka, to gaskiya akwai alamar tambaya.
Ba kwaɗon. Aha.
Is either website ɗin su ma ba su tsare shi yadda ya kamata ba, kuma komai yana iya faruwa ke da kika shiga website ɗin.
Tsare shi ba ko ba su protecting ɗinsa ba. Eh, gaskiya.
So duk wa'innan ire-iren abubuwan. Sannan gaskiya ba kowane link ne ya kamata daga ka gani ka shiga ba.
Musamman in baka san.
Muna da Google da zaka iya tambaya. Sannan kuma idan business ne ma kake in ma kamar masu siyan kaya ne ma. Yawanci duk business ɗin da kika gani yanzu yana da rajista da CAC.
Tabbas.
Idan kana so ka sai kaya sannan kuma kana tsoron saka kuɗinka ka sai kayan nan, za ka iya zuwa ka je site ɗin CAC.
Ka ce eh.
Ka je ka danna sunan business ɗin. Idan har sun yi rajista da sunan business ɗin, sunan zai fito. Kin ga zaki iya tura kuɗin ki kenan, in ma da an samu matsala dai kina da kafar da zaki iya kafewa da ita a ki samu alaka da su wa'yancan.
Kina da hujja.
To wa'yannan su ne ire-iren abubuwan da ya kamata.
To yanzu ga misali a sauƙaƙe, ko a gurguje ma, kawai in ka shiga Google ka danna CAC.
Eh.
Zai shiga kai ka.
Zai shiga site, zai kai ka site ɗin CAC.
Eh, shafin su.
In kuma kana da shafin su ma, maybe za a ce www kaza kaza kaza, kana ka san shi, kana kawai zaka shiga website ɗin su.
Mm. Mm, mm, mm. Website ɗin. Mm.
In ka shiga zaka je ka danna, za su baka dama inda zaka binciki wannan business ɗin ainihi mai kyau ne.
Mm.
To duka dai irin wayannan.
Mm, gaskiya saboda gaskiya business akwai wanda zaka ce ita asara komai kankantar ta ba ta da daɗi, ko abin 1,000 zaka saya, wasu zaka sai na 100,000, wasu har miliyan.
Akwai na bogi ba ta da daɗi sosai. Mm, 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 mm.
Cini harkar nan a yanar gizo ana yin ta. To akwai wani abu kuma da zan so a ki mana bayani a kai, a shine na samun amincewa.
Na'am. Mm.
Kin ga yanar gizon nan ana yin fitintunu da yawa a kai.
Sosai.
Yawa akwai wasu zantuka da zaki ji an fito da su babu kai babu kafa.
Gaskiya.
Ai ta yada har da cewa in baka yada ba kai ma kaza, kin gane, duk wa'ina abubuwan mun san akwai su.
Mm.
To ya za ka yi ka samu aminci? Na ga abu ina so.
Mm.
Yawwa, kin ga bayanin da kika mana a farko, ba ni ma da shafin, ga yanda zan yi in shiga, ga yanda kuma zan yi ƙoƙari in kiyaye yan abin nan hakin ɗin nan ko fitananu da suke zaune a gefe.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
To yanzu misali na ga abu a shafin ki ina so zan saya.
Mm. Mm.
Abin nan kin sa gashi kuɗin sa, har ma muka yi magana da ke.
Mm.
Na ga kaza ina so, leshin nan mai kyau ₦5,000 misali.
Mm.
Ya zan in yadda da ke? Ban san kyau taɓa ganin ki ba. Sunan ki kawai na gani. Ya za ka yi, kin gane akwai wannan tsoron cewa na farko da gaske kake, da gaske ma akwai, na biyu in ɗau kuɗi na in baka saboda ke ba za ki aiko min kaya ba sai na biya.
Gaskiya akwai tsoro. Mm. Mm. Sai kin ba da, sai kin biya.
Ni kuma in ɗau kuɗi na ga kawai in baka. Ya za a yi a kawo wannan yadda da amincewa tsakanin mai saya da mai sayarwa a intanet?
Eh to gaskiya saboda irin wannan matsalolin da ake samu shi yasa da yawa yanzu masu business suke zuwa su rijistarin business ɗinsu.
Da CAC kenan? Mm.
CACA. Saboda ni kaina wani abu ya faru da ni a shekara ta 2017 ne ko zuwa 16 16 17.
Mm. Mm.
Akwai wani account da na zan saya lipstick.
Mhm. Jan baki kenan.
Eh, jambaki. To sai ta turo min da account.
Mm.
To ni kuma lokacin na ban san kawai na wai irin ina jin in koma in je in duba message ɗin da muka yi a baya saboda ya kwana biyu ban tashi siya ba, sai daga baya sai na sake cewa ta turo min da account.
Mm.
Unknowing to me, account ɗin da ta turo min na farko da na biyun da bambanci.
Da bambanci.
Ashe lokacin da na buƙaci ta turo min da account ɗin na karo na biyu an riga an yi hacking account ɗinta.
Ayya, ayya.
Ina tura kuɗin ta sai kawai na ga an yi blocking ɗina.
To fa.
A'a, na duba na duba babu, sai na je na kuma buɗe wani Instagram account ɗin, sai na je na duba account ɗin, sai na gane cewa ai blocking ɗina aka yi a wancan, ba zan iya gani ba.
Mhm.
So gaskiya irin kuma sannan akwai wa'inda ma su suke business ɗin amma na cuta ne.
Mm.
Akwai da yawa yanzu, shi yasa suke amfani da hacking information ɗin mutane sai su buɗe account ɗin bogi da information ɗin mutum.
Mm. Subhanallah. Mm.
Za ki ga idan wasu waɗanda suke yawan samun matsala da an buɗe account ɗinsu abu ya kai har ga hukuma, to an zo dai an yi damfara da account kuma details ɗinki ne a cikin account, sannan kuma ba ke bace ba.
Mm. Mm. Ke za a nema a kama.
To ta inda ake ganewa akwai email ɗin ba zai taɓa zuwa iri ɗaya ba.
Mhm.
To ta wannan saboda an taɓa min kwanaki akwai wani account haka a lokacin ban sani ba gaskiya, ba ni da knowledge sosai akan wannan, kuma na san wacce ta turo min da link din, to amma kuma ban san an yi hacking account ɗinta ba ne ba.
Mm.
Kawai ni kuma irin da ka je kai clicking, na je na shiga link ɗin, kawai ina shiga bayan yan mintuna sai na ga email an turo min account ta Gmail ɗina, Google suna notifying ɗina cewa akwai matsala.
Mm. Mm. Mm.
Akwai matsala, eh, da akwai matsala, in yi ƙoƙari in je in ƙara tsare account ɗina saboda za a iya hacking nashi, akwai threat.
Aha, da wannan account ɗin? Mm. To, eh.
So saboda in dai kina da Gmail account za su suna turo maka da wannan notifications ɗin.
Mm. Mm.
Ko da kin yanzu kin je kin buɗe account ɗinki na email ne a wata wayar, za su notify naki cewa to kin ga amfanin yawwa, eh, to da sunan gadget ɗin da aka yi amfani da shi, idan computer na ce computer HP kaza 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 ke ce ka yi confirming.
Tabbas, tabbas, eh, za a wani yana ƙoƙarin shiga maka account, eh. In kwamfuta tabbas, eh. Mm. Mm.
So sai na ga wannan message ɗin.
Mm.
So da na gani ni kuma lokacin ina gurin aiki gaskiya ban duba ba, na dai ga notification kawai dai Allah da ya riga ya tsaro wannan abin zai faru.
Mm, mm, mm.
So ashe hacking ɗin account ɗin suka, kawai ina zaune da yamma na koma gida in shiga account na sai daga an canza mai suna. So sai na koma Google ɗina, na je na koma Gmail ɗina, na je na retrieving account ɗina, na danna da abubuwan da suke buƙata in danna, haka dai na da account ɗina.
Eh, fa Allah. Mm. Mm. To kenan daga wannan mail ɗin da Google za su aiko maka kamar za su taimaka maka ne ka tsara account ɗinka ko ka dawo da shi in ka rasa.
Za su taimaka maka, eh, ka tsare account in ma an yi hacking nashi za su taimaka maka ka dawo da shi. To a lokacin gaskiya suka taimaka min da wannan, naje na sake sa account ina na email, na saka Suna da komai da komai, da akwai two-way authentication da ake yi a Instagram.
Mm.
Na je ne na saka wannan authentication din, sannan na zo na samu na dawo da account ɗina. So yawanci kuma idan shawarar da zan ba mutane yanzu, idan an yi hacking account ɗinka, ba wai zaka bar shi ba ne ba, saboda in ka bar shi ka bari a yi ta barna kenan da sunanka. Akwai hanyoyin da zaka bi don ka retrieving account ɗinka,
Iya, ka dawo da shi. To eh, amma maganar da muke yi a baya, ya za ka yi ka samu amincewa? Kamar risk ne za ka ɗauka kamar saboda gaskiya ko kwana 3 da ya wuce akwai abin da na saya daga Lagos. Allah ya gani, haka nan na je na sa kai saboda ina so. Amma haka nan na je na aika kuɗi na 20,000, na dawo nake ta addu'a.
Akwai wannan matsala.
Amma dai cikin ikon Allah ya zo min jiya. Kaya na sun iso lafiya.
So gaskiya dama irin wa'annan kamar risk ne za ka yi taking. Amma kuma a risk ɗin ma da za ka yi taking, ba kowane account za ka shiga ka je ka yi siyayya.
To yanzu dai hanya, saboda mu samu ɗauki waya, hanya mafi a'ala shine ka binciki account ɗin nan kan ka kai ga yin mu'amalar cinikayya
da su waye suke bibiyar account ɗin, wani conversation ake yi a account ɗin, ka ɗan dai ɗan binciken ka dai.
Ka tabbatar
da cewa eh, wannan akwai gaskiya a ciki. Sannan kuma farko ma ka duba information ɗin su, me da me a su profile ɗin Saboda gaskiya yawanci yanzu zaki ga masu account ɗin nan suna saka wannan ɗin su, like other informations ma da other platforms ɗin da suke, suna ɗaukar link su saka saboda su ƙara tallata.
profile da suka
Yanzu kamar mutum yana business ne a Instagram, da yawa ba sa sai da kaya a Facebook, amma suna amfani da Facebook ta wajen tallata kayayyakin su. Suna amfani da WhatsApp wajen tallata kayayyakin su, ce a zaka iya samun kaya an ka shiga, za su saka link ɗin su na Instagram, ka saka ka a status, ka saka shiga ka je ka yi sayayyan ka da sauransu.
To yanzu dai a masu sauraro, idan kuna bibiyar mu a cikin shirin nan, muna ƙoƙarin bayanin amfani da kuma kalubalen da yake tattare da harkar yanar gizo na musamman shafukan sadarwa da kasuwancinmu. Akwai lambar waya 09002441496 1 wadda muka ga wayoyinku na suna ta shigowa. Da Allah mata a yi ƙoƙari a kira domin shirin naku ne. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai dan uwa, ya sunanka?
To kai sai kuna tare da Saifullahi Mustapha Wacina, karamar hukumar mulki na
To Malam Saifullah, ka ji maudu'in da muke tattauna.
Gaskiya na ji batun da muke tattauna, hakan ni ma ya faru a kaina.
Me kenan?
Yawwa, to kuma shi ne nake son in yi tambaya akan ni kaina akwai Facebook na wanda na yi kai wajen shekara 8 kenan ina amfani da shi. To amma ko wata biyu da Yawa eh, ko wata 2 da aiwato layi na kuma ainihin wanda na buɗe Facebook ɗin da shi ya kai shekara 2 da ɓata.
Shafi kenan na sadarwa?
To wata ɗaya wanda kwana 20 da ya wuce kuma sai aka yi hakin ɗin Facebook ɗin. Da a kowace waya na ga dama zan ɗora shi in amfani da shi, amma kuma yanzu idan na shiga ɗin ma kawai nake sai dole in cire shi da sake in samun ɗin shi in hauro shi in na ɗora wani zai kuma idan na sake Facebook ɗin account ɗin komai ina gani da hotuna na da komai, amma kuma na rasa ta yadda zan yi in dawo da shi. Shi ne nake son za a ban wata shawara a kai ne idan da Allah ya sa za a ban shawara yadda zan yi in dawo da shi. Don gaskiya ina son account ɗin.
To, Malama kin ji bayanin da yayi?
Eh.
Yana zancen shi ma masu yan fitinan nan da ke gefe sun ɗauke mishi account kuma ya daɗe a kai da jama'arsa da waye. In aka riga aka karɓa account ɗin nan, yana so ya ji ya zai ya da shi, kuma lambar wayar da ya buɗe kamar Facebook kin ga ai kana sa amfani da lambar waya yau, to ya ce ta ɓata shekara 2 da ya wuce.
To gaskiya shi yasa a shawarce, tunda a karon ba a lokutan baya zaka buɗe kamar Facebook ɗinka da waya. Shi yasa a shawarce muke ba mutane shawara, ko da ka buɗe Facebook ɗinka da waya, ka koma ka je ka canza details ɗin, ya zama na a cewa ka yi linkin account ɗinka to email account ɗinka.
Email ɗinka. Yawwa, bayanin da muka yi kamar an sa wayarsa yanzu.
Saboda shi yawwa.
Za su aiko maka su ce wani ya buɗe, kai ne.
Ce ehe. Sannan kuma in ma ko ka yi shekara nawa da sauka account ɗinka, in ka je ka saka dai wannan email ɗin yana nan. Shi dai email aikin ba za a ce ya ɓata ba.
Mm, mm,
To email, amma dama illar amfani da lambar waya shine ranar da lambar ta bata, ya za ka kai recovering account ɗinka? Sai dai ko idan zai bincika ga waɗanda suke sun kware a irin wannan, maybe ko akwai wata dabara da za a iya mishi a dawo da account. Amma gaskiya wannan dama shine matsalar yin amfani da lambar waya kawai. Da yawa waɗanda suka yi amfani da lambobin wayarsu a baya yanzu sun canza, sun mai da email ɗinsu yayi replacing.
To kenan akwai wani tsari na update kenan da zaka je yanzu ka bar Dan Facebook ɗina ina jin ya fi shekara 10 sha nawa.
Eh, zaki updating account ɗinki.
Kin gane, yanzu akwai wani dama kenan da zan je na upgrading.
Eh. Za ki je ki upgrading, yes. Sannan ki updating details din, maybe idan da lambar waya kike iya buɗe, ki je ki saka account ɗinki na Gmail da sauransu da duk dai abin da kika san cewa ba zai wannan, sannan ka saka password ɗinka da komai. Amma dama duk wanda yake buɗe account ɗin shi da lambar waya, to gaskiya akwai matsala. Ranar da ba lambar wayan, account ɗin zai yi wahalar dawowa.
To abinda zan son tambaye ki, na ga akwai wata dama da suke baka kamar Instagram da WhatsApp da Facebook kamar a haɗe suke. To wannan kamar idan ka zo post a Instagram zai ce maka ka haɗa da Facebook?
Yeah.
Yawa, to wannan is it okay ka dinga haɗawa ɗin ko kuma akwai matsala?
Eh. Yeah, it's okay. No, gaskiya ni dai a ganin da nake gani ko kuma yadda dai na ga ana amfani da shi, babu wata matsala tunda duka kamfani ɗaya ke amfani da wannan. Kuma wannan wata dama ce da ake baka, zaka iya posting a lokaci guda gurare da yawa.
Su ukun nan ba?
So wannan dama zaki ga idan ko da Instagram kika shiga, in zaki login za a ce open with your Facebook.
Eh, ana shi yasa maganan da nake.
Kin gane? Eh, ko kuma idan kika yi posting a status, a WhatsApp status, sai a ce ki zaki iya saka, sai za a iya tambaye ki dama za ka yi sharing da wannan.
Za a baka sharing da
So kin ga ɗan kasuwa wannan dama ce kawai ka watsa abubuwan ka lokaci guda.
Lokaci guda, tabbas. To muna fata mata za mu samu kiran ku ya shigo. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
To alhamdulillah, kuna magana da Abdul mai kayan miya Kurna Kwasiri da dai an ce da shi.
To Malam Abdul.
To alhamdulillah, ni ma an kake account ina wallahi, to kuma dan nake so malama Harira wacce shawarwari za ta bani account ina ya dawo.
To fa. To mun gode ƙwarai Malam Abdul, ina ga tambayar da muka ansa kenan yanzu ko da ya account ɗin zai dawo.
Eh, yeah.
Misali shi wancan korafin da yayi, lambar waya da ya buɗe ya rasa ta. To misali idan a ce lambar wayar ka tana nan, akwai an riga an yi hacking account ɗinka, ya za ka yi ka dawo da shi?
Akwai masana wanda suke masana ne, ƙwararru ne wajen taimakawa maka wajen dawo da account ɗinka.
Dawo da account.
So kakan iya samun su, ko kuma kai da kanka kakan iya ƙoƙari wajen buɗe. Idan kika zo buɗe account, ba taɓa mun hacking account ɗin Facebook ba, to amma dai yanda nake na san wasu na idan ka je za ka buɗe, idan kamar an yi maka hacking ne, kakan iya sanar da cewa an yi maka hacking da sauransu, ko kuma za ka iya zuwa ma ka duba.
Kamar za ka yi reporting ko?
Eh, za ka iya zuwa Google ka duba ka ce ya za ka da account ɗinka, za su baka steps na yanda za ka da account ɗinka in har information ɗin da kake iya buɗe account ɗinka kana tare da su, baka manta password ɗinka baka manta. Wani lokacin kuma za ki ga ma mutum ya manta logins nashi ne. So idan ka manta login, zaka je kawai ka ce ka yi forgetting password ɗinka, za su baka dama ka zo ka To duk irin wa'annan abubuwa.
Eh, akwai dama da suke baka ta.
To amma gaskiya shawarar da zan ba mutane, musamman wa'anda ake wa hacking account, password ɗin da suke amfani da shi suke buɗe account ba ta da ƙarfi.
Ba ta da ƙarfi. Ko kuma ta daɗe da ta daɗe da yawa.
Sannan kuma akwai site ɗin da bai kamata ka dinga shiga ba. The more kana getting exposed to wannan site ɗin, the more kana bawa mutane da suke wannan damar da za su samu access da wa'annan informations ɗin naka su wannan.
Dama su kuma dama suna laɓa suna jiran ka.
Ba kowane wannan ba, kamar yadda za su yi ga suna korafin cewa ana turo musu da hotunan da bai kamata ba, kawai zai dinga popping akan wayansu. To gaskiya yawanci wa'annan maybe ta hanya ana sane ne da ko ba a sane, rashin sani ake shiga wasu site ɗin da bai kamata ba.
Bai kamata.
Wani site ɗin kina shiga automatically shikenan za su dinga turo miki da abubuwa.
To, ko baka nema ba.
Ko baka nema ba. Za ki ga yana popping.
Eh, to.
Yana popping a notifications, yana popping yawa.
To ga wata wayar. Hello, assalamu alaikum.
Ya aiki.
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Kuna magana da Nazifi Suleiman Zaria.
Na?
Nazifi Suleiman Zaria.
To kamar ba ma ji sosai.
Ok, yanzu na kaka ji na?
Eh, me ka ce sunan?
Nazifi Suleiman a wajen.
Ok, Nazifi, to. Kana da tambaya ne?
Ina da tambaya, ni ma hakan ta faru da ni.
To fa.
Wallahi.
Na buɗe account, to kuma lokaci guda in da shi in zai shiga buɗe yake buɗewa. Suka ce sa password ɗin na sa hayan da yake buɗewa. Shi ne to yake son ya zan wani abu.
To yanzu dai a kamar masu bugo ta mu mutum uku a jere, korafin su kenan, an yi hacking account ɗin su, ya za su?
Mm. Mm.
To saboda yanayi na lokaci kai ya zama muna ta maimaitawa, in an yi hacking account ɗinka ga da shawarar ta baya kamata ka bi, ko kai tsaye ma ka je Google kai searching ka ce ya za kai ka da account ɗinka, ko kuma waɗanda ba a yi hacking ɗin ba ma ku yi ƙoƙari ku yi upgrade.
Maimaita magana ba. Mm. Yeah. Yeah. Mm. Yeah, sosai.
Ku je ku ɗan gyaggyara abubuwa, ku canja, ku yi linkin ɗin shi da email da dai sauransu.
Mm. Yeah.
To akwai kira da zan so wa mata da sauran masu sauraron mu.
Mm.
WhatsApp kwanaki sai ya tsuguna.
Sosai.
Awannin ba su fi huɗu shida ba ko?
Eh, amma an sha wahala.
An shiga wani hali da WhatsApp da Instagram da Facebook kawai sai suka tsaya.
Mm. Mm.
Ana zancen shi ma kansa hacking akai. Wasu sun ce kaza, to koma dai menene dalili?
Mm. Mm.
Yanzu yadda muka raja'a. Saboda ko ni nan da kika gani su kenan nake amfani da su guda uku nan, ban faya Twitter ba da kamar akwai sauran shafuka, ko za ki gaya mana kamar biyu uku waɗanda ba a jore suke na mutum ɗaya ba.
Mm. Mm.
Kin ga shi wannan Mark Zuckerberg shine ya mallaki waɗannan guda uku, saboda suna da haɗi kamar saba ɗinsu ko ake cewa kundin zuciyarsu ɗaya ne.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Eh, duka ɗaya ne.
Yawwa, ran da ta tsuguna mun tsuguna kamar yadda muka tsuguna ga duk duniya.
Ah, gaskiya fa.
Yawwa, an shiga wani hali musamman masu kasuwanci.
Yeah. To gaskiya masu kasuwanci yanzu akwai kafafen da ya kamata su dinga amfani da shi a matsayin backup.
Mhm.
Shi in case idan wani abin ya samu matsala, tunda dai yanzu mun gani.
Mm.
So next time mun sa a ranmu cewa komai zai iya faruwa.
Mm. Mm.
So akwai kafar da ake ce ma LinkedIn.
Mhm.
Wannan duk da dai kafa ce ta kamar zan ce ta neman aiki da dai tallata aikinka da me kake yi da sauransu.
Mm. Ga masu neman mhm.
But amma ita ma ya kamata mutane su mai da ita, masu business musamman mata, su mai da ita wata kafa ita ma ta yada business ɗinsu.
Mm. Mhm.
Saboda me? Idan yanzu kina business, a profile ɗinki kika saka a LinkedIn, a profile ɗinki kika saka cewa kina business kaza, za ki dinga samun dama ta courses da za a dinga turo miki.
Mm.
Ita LinkedIn za ta dinga turo miki courses ɗin da zaki akan kasuwancin da kike, za a dinga taimaka miki, ana koyi, kina koyar wasu abubuwa.
To, aha, ga wayar da kai ana daɗa koya miki abubuwa, to sosai kuwa.
So kinga wannan dama ce ita ma. Sannan kuma akwai ɗimbin mutane da yawa da suke a LinkedIn, sannan kuma tsohon application ne, tsohon manhaja ne, zaka iya amfani da ita wajen yin business ɗinka.
Mm. Ya daɗe. Mm.
Akwai Telegram da ya maye gurbin WhatsApp yanzu.
Telegram, WhatsApp, tabbas yake so ya maye gurbi.
Akwai Telegram shi ma, yawwa, to yake ƙoƙarin mayewa.
Saboda gaskiya ran da ya ɗauke ɗin nan gaba ɗaya sai aka raja a Telegram.
Sannan shi Telegram daɗinsa, WhatsApp yana da limit in iya mutanen da zaka iya saka a group.
Mm. Mm.
WhatsApp, Telegram kuma zaka iya saka mutum sama da 25,000 a group ɗaya.
A group ɗaya.
Eh.
To shi ma wannan dama ce musamman ga mai kasuwanci.
To kin ga, to dama ce ga mai kasuwa, kawai kai tura link ɗinka mutane ka dinga invite na suna shiga wannan group ɗin naka, ka dinga zuba manhajar ka a nan lafiya lau, kana sana'ar ka yadda ya kamata.
Eh. Mm. To masu sauraro, a lokacin namu ya yi, Bello yana ta ɗaga mana hannu. A mata muna fata an fahimci wannan bayani da muka yi, kuma za a yi ƙoƙari a bawa kai dama, in baka sani baka tambaya akan harkar yanar gizon nan da akwai samuwa, ana ciniki sosai, ana samun ci gaba, ana samun ilimi sosai a wannan harka.
Na'am. Mm. Sosai. Mm.
Da fata za a yi ƙoƙari a fito da kai a shiga zamani, a tafi daidai da zamani.
Mm.
Mun gode ƙwarai Malama Harira Abdurrahman Wakili, ki sallama da masu sauraro.
Mm. So, masauraro na gode ƙwarai.
To mu ma mun gode da kika samu damar shigowa shirin namu.
Yanzu Mhm.
A madadin Salma Yusuf wadda ita ce mai shirin da kuma Fatima Tijani Isa.
Thank you.
Sunana Asma'u Dalhatu na kicewa mu kasance wani mako insha Allah a cikin wani sabon shirin na ƙalubale.
Mm.
Ki kamo ki janyo ƙalubale. Za ki karu, za ka ƙalubale.
Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.